Yadda kafofin yaɗa labaran ƙasashen ƙetare da shafukan sada zumunta ke nuna hotunan wasu mutane na shirga kuka gaban tarin gawawwaki da suke cewa na danginsu ne da jami'an tsaro suka harbe. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Iran mai hedkwata a Amurka, HRANA, ta ce tana da tarin shaidun da ke tabbatar mata da cewa jami'an tsaron ƙasar ta Iran ne waɗanda tun kwanaki 3 da suka gabata suka katse sadarwa da intanet a faɗin ƙasar suka aikata wannan aika aikar kan masu zanga-zangar adawa da gwamnati ta hanyar amfani da jirage masu sarrafa kansu. Ƙungiyar ta ƙara da cewa tana da tabbacin cewa an kashe fiye da mutane 500 a halin yanzu, a yayin da binciken da take ci gaba da yi ke nuni da cewa adadin ya yi matuƙar ninka haka. To sai dai kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar ta Iran Tasnimi ke ikirari, an kashe ɗaruruwan masu zanga-zangar ne da jami'an tsaro kimanin 100 a hannun sojojin hayan Amurka da Isra'ila 'yan ina da kesa, tana mai shan alwashin zakulo su don nuna wa duniya. Shi ma jagoran addinin ƙasar ta Iran Ayatollah Khamenei, wanda ya nemi magoya bayan tsarin jamhuriyar musulunci a ƙasar da su fita a yau kwansu da kwarkwatarsu kan tituna don nuna goyon bayan su ga tsarin da ya ce sai ya dangana da Mahadi, ya ɗora alhakin kashe masu zanga-zangar kan waɗanda ya kira karnukan farautan Amurka da Isra'ila.
خراب کردن مثلا.
Ya ce waɗannan maɓarnata su ne karnukan farautar da Trump ya sha alwashin sako su kanmu. Da yardar Allah mu za mu ga bayansu kamar yadda annabawa suka ga bayan Fir'auna da Hamana da Namaruzu.
از قبیل فرعون و نمرود و
A daren jiyan da shugaban Amurka Donald Trump ya sake jaddada alwashinsa na ladabtar da jagororin ƙasar ta Iran.
Iran's in big trouble.
Iran a yanzu ta shiga uku domin mutanen gari sun fara kwata wa kansu 'yancinsu daga jagororinsu na kama karya. Babu wanda ya isa ya taka musu birki. Idan kuma aka kuskura aka nemi murƙushe su, to za mu shiga a yi da mu, za mu yi musu dukan kwaf ɗaya ne na a yi ta ta ƙare.
We'll be hitting them very hard where it hurts.
Shi ma Firaministan Isra'il Benjamin Netanyahu ya sanar da cewa a daren jiyan ya sanar wa Amurka gama kintsawar ƙasarsa don ɗaukar matakin a yi ta ta ƙare kan ƙasar ta Iran, a yayin da shi kuma Yarima Reza Pahlavi mai jiran gadon mulkin ƙasar ta Iran da ke zaune a Amurka ya nemi masu zanga-zangar da su gaggauta sare kan maciji bayan sun gama kashe shi.
هم‌میهنانم.
Ya ce, ya ku 'yan ƙasa ta, a yanzu haka kuna dab da gama aikinku, kun gama fin ƙarfin jami'an tsaron da suke tserewa suna yadda makamansu. Ku gaggauta ƙarasa aikinku na kawar da wannan azzalumin tsarin jamhuriyar musuluncin.
نشان می‌دهد جمهوری اسلامی.
Tuni dai shugaban ƙasar ta Iran Mas'ud Pezeshkian ya sha alwashin kare jamhuriyar musulunci a ƙasar ta Iran ko ana ha maza ha mata, yana mai gayyatar jagororin zanga-zangar neman gyara a ƙasar don tattaunawa da su kan teburin shawara. To sai dai masharhanta da dama na ganin cewa shugaban ya kusan makara kadan aka yi la'akari da irin sauyin bukatun masu zanga-zangar a yanzu da kuma irin katsalandan ɗin Amurka da Isra'ila ke yi keke da keke. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.